To sewa in ba Captain Bruno Magnifico Fernandes ba a gasar cin kofin Premier zan yi batu. Chelsea da Emiliano Martinez, sabon mai tsaron gida a Stamford Bridge. Wace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ce take neman ɗan wasa Mateta, ko Crystal Palace za ta sai da ɗan wasan? Idan kun ce na faɗi sunansa, ni zan ce muku shine Nicolas Jackson. Man City ta gabatar da mai sunan Baba, idan mun haɗe a comment section za mu magantu. Wata ƙungiya a Premier League tana neman ɗan wasa Grealish, Manchester City za ta iya duba da lamarin. Liverpool ta fara duba akan ɗan wasa Sarr, za mu maganta akan wannan. To amma ga sabbin 'yan ukun gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, idan mun haɗa teburin faɗayenka za mu maganta akan wani tasiri. João Pedro da ƙwallo, Rogers ya ci ƙwallon farko, Cole Palmer ya dawo kan tasirinsa. Xabi Alonso na cikin wani shiri, 'yan ukun gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea. To amma ku dakata, ku dakata, ku sauke manhajar Predator app domin samun data mai inganci da sauƙi. Na ajiye muku link a comment section wanda zai taimaka muku ya kai ku Play Store domin sauke wannan software. Wa masu iPhone akwai na website. Amma bari mu fara da batun Emiliano Martinez. A ɗakar da ake haɗa shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, lissafin mahukunta ƙungiyar suna ganin mai tsaron gidan zai dace da tawagar. A wannan lokacin ana ganin Sanchez na buƙatar wani mai tsaron gidan da zai kasance ya taimaka ƙungiyar, kuma daman kwanakin baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ita ce kan gaba wajen ɗaukar Emiliano Martinez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Yanzu dai Aston Villa sun riga sun tsaye da mai tsaron gidan da zai kasance namba ɗaya. Emi Martinez na tunanin makomarsa, don haka ana ganin zai amince da ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea. Wasu rahotannin ma sun ce ɗan wasan ya buɗe ƙofar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea domin ya gamsu da tsarin project ɗin Alonso, yana ganin zai samu babban tasiri a nan. Cinikayyar da yanzu za ta iya fara a kowane lokaci kuma a kammala ta, amma Chelsea tana da ƙwarin gwiwa za ta iya kammala hakan kafin a rufe kasuwar siye da siyarwa kamar yadda Aston Villa ke fata. To ai ba mantawa ne ba wani batu akan Captain Bruno Magnifico Fernandes, kyaututtukan da suka kasance mabambanta, manyan kyaututtukan da ake bayarwa a gasar Premier. Idan kana taka leda a league din, bayan kammala kaka sai a yi duba da tsakakurai, akwai kyaututtukan da 'yan jarida ne ke bayarwa, wasu kyaututtukan zaɓukan 'yan wasa ne. Wannan kyautar ta kasance zaɓin 'yan wasa. Professional Footballers Association Players of the Year zai kasance Captain Bruno Magnifico Fernandes, ya riƙe da kambun duka mabambanta uku. Bari na buɗe muku kundin dalla-dalla, kada wani ya ɓace ce ya biyo ni bashi, amma dole zan maganta a wannan in segregate mai batu akan Captain Bruno. To su waye suke so a doka waɗannan tamburan? Idan mun ɗauko lissafi daga kyautar da ake samarwa gamayyar ƙuri'un 'yan jarida wanda ya kasance ana ba mafi tasirin ɗan wasa, sai kuma kyautar da hukumar ƙwallon ƙafa ke bayarwa ta tsakiyan kenan, Player of the Season a gasar cin kofin Premier, mun buga tambura, wannan kyautar ta ƙarshe za ta kasance ta ware gardama. Idan ya kasance a teburin faɗinka za su magantu, wannan kyautar 'yan wasa ne ke kaɗa ƙuri'a, suka ce Captain Bruno Magnifico Fernandes ya dace da wannan, zai kasance tamburan da zamu doka idan mun haɗe da ku a filin wasa na Old Trafford. Manchester City ta gabatar da sabon ɗan wasan nata Ayub, wanda zai goya namba 32. Kuma ya kasance ɗan wasa na biyu a tarihin ƙungiyar ɗan asalin ƙasar Morocco da ya kasance zai sanya rigar Man City. Tun bayan ɗan wasa Brahim Diaz, yanzu ya shigo cikin jeri bayan bankwana da Rodri, sun cefano ɗan wasan domin taka leda ta musamman. Ƙarƙashin jagorancin Enzo Maresca, har yanzu Manchester City tana duba yiwuwar mika tayi ko kuma siyo ɗan wasa Enzo Fernandez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kafin a rufe kasuwar cinikayya ta wannan lokacin zai kasance abin duba, akwai sauran kallo a gasar Premier League. Nan kusa kaɗan za mu iya ji an ce Nicolas Jackson, here we go to Aston Villa. Domin kamar yadda rahotanni suka tabbata, an cimma yarjejeniya tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar, ya gamsu da tsarin Unai Emery da kuma kiran da ya masa. Haka zalika Chelsea ta shirya tsab domin ta sai da ɗan wasan, kuma kunshin cinikayya za ta iya kammaluwa akan kuɗi fam miliyan 65. Yayin da ana kammala komai, cike-ciken takardu da kammala wasu sharuɗan, zai kasance ya samu koren haske da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea domin zuwa Aston Villa ya gwajin lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ce ta miƙo wa Manchester City ta yin karɓar aron ɗan wasa Jack Grealish tare da bada wani kaso daga cikin albashinsa, ba mamaki kaso 50 cikin 100, amma zai kasance abin duba wa Manchester City. Manchester City za ta iya yin duba da bada wannan aron a gabar da Enzo Maresca yake kallon ɗan wasa Jack Grealish a matsayin jerin 'yan wasan da ka iya taimaka masa a gasar Premier League ta wannan lokacin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana duba ɗan wasa Ismaila Sarr a matsayin babban zaɓin da zai iya taimaka ƙungiyar a wannan lokacin. Yayin da ya kasance sun miƙa tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace domin cefano ɗan wasan. Tayin da ya kai kimanin kuɗi fam miliyan 50. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a kwanaki ta ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta turo kan ɗan wasan. A wannan lokacin ana ganin ɗan wasan zai iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, duba da cewa daga ɓangaren sa da kuma wakilansa sun amince da aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma koma ƙungiyar. Yanzu abin da ya rage tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool su cimma yarjejeniya. To amma bari na rufe muku kundin da ɗan wasa Mateta. Wace ƙungiya ce take neman wannan ɗan wasa a gasar Premier League? Faɗi a comment section.